Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'di wa ba'd. Masu kallon mu, muna muku barka da zuwa wannan rana ta kwana, rana ta bakwai kenan a azumin Ramadan mai albarka a wannan tasha mai albarka, Africa TV 3. Muna fata an sha ruwa lafiya. To, jiya muna bayani akan rashin fa'idan loda abinci misali da shan ruwa. Idan mutum ya loda wannan, mun yi bayanin cewa abincin nan ba zai samu ya sarrafu yadda ya kamata ba, kuma zai haddasar da bacci. Idan mutum kuma ya kwanta yana bacci, duk lakan jikin shi za ta mutu. Shi ma tumbi da ya kamata ya tura abincin ya shiga hanji ba zai tura shi ba, sai ya rube, sai a samu matsala, wanda sauƙin shi kawai shine mutum ya amai ko kuma ya ta magwas, ya ji gaba ɗaya komai ma bai mishi daɗi ba, ya ce bai da lafiya, ulcer ta tashi, ya tafi asibiti. Sai kuma likita ya ce kai ya azumi, ko kuma a ce a ɗauke azumi, ai ya samu ulcer. Babu wata ulcer, kawai shi ya ja ma kanshi wannan abun nan ɗin, kamar yadda muka yi magana. Idan kuma abincin nan ya wuce, to za a je a fara gudawa da zawo. Dan shi ta ma gudawa wato wani waraka ne misali ga wanda yake yin ta. Duk wanda ya ci abincin da ya bata masa ciki zai je ya gudawa. Dan wani za ga an ci abinci misali a gidan biki ko abin nan, wani zai gudawa sau ɗaya, sau biyu, wani sau uku, wani kuma sai ta kai shi ma sai an je asibiti, wataƙila an sa masa drip. Wannan ya danganta ga ƙarfin garkuwan yaƙi da cututtuka na jikin ɗan adam, kuma wanda kowa nashi daban ne, kamar yadda ƙarfin halin mutane yake daban-daban. To wannan shine. To, menene fa'idan misali da azumi, fa'idan motsa jiki? Kamar yadda muka yi magana, idan mutum ya watakila ya ci abinci excess, ya mushi yawa a jiki, to abin da jiki zai shi dai ba zai ɗauki wanda ya fi ƙarfin shi ba, zai ɗauki wanda kawai zai amfani shi. Kamar yadda na bada misali, zan yi ta bada misali da mota ko babur. Dan digon man, idan galan ɗaya, idan kamar misali ɗigo ɗaya ko biyu ne zai yi aiki, shi kenan abin da za ta ɗauka. Shi yasa mota take da wannan injector ko carburetor wanda yake regulation, yana tantance yawan wanda ake buƙata kawai saboda inji ya aiki yadda ya kamata. To idan ya zama na cewa akwai excess, abin da jiki yake shi ne sai tattara shi ya je sai canza shi ya zama da shi glycogen. Shi ne yake sa watakila kiba da sauransu, a tara kitse da sauransu a jiki, wanda idan aka shiga wani yanayi na matsi ko kuma watakila na rashin abincin, to shi wannan store din za a je a ɗebo wannan abin da aka aje, sai a zo a riƙa amfani da shi. Shi yasa mutum in dai misali ya shiga wani yanayi watakila na rashin abinci, zai iya rayuwa sai ya sati bai ci abinci ma, ba abin da zai faru, sai dai kawai zai ji jiki. To shine wannan. To idan hanyar kawai da za a bi a rage wannan kiba din ko a rage wannan abincin da yake store shine jiki ya zama na cewa yana buƙatar energy din, yana buƙatar aiki ko yana son ya aiki, so ana neman a kawo abinci. Misali za a fahimta shine, misali a nan, misali mutum yana ƙauye, sai aka kawo mishi abincin rana misali ko na safe, ko yana yawanci a gona ake dama ai ana aiki, sai mutum ya zo na ya share abinci, dan abincin da wanda suke noma za suke ci ya fi ƙarfin wanda mutane suke ci haka, misali wanda suke zaune kawai a office. So zai ci abinci shi mai yawa, amma yana gama ci abincin zai ɗauki abun noma ko abun huda ko zai shiga gona ko saran itace ya je ta yi. To wannan aikin da yake yi yana ƙara ƙona, kamar mota ce a ce an hau ana ta ruga gudu a hanya, dole mai zai riƙa ƙasa yana raguwa. To kaga bambanci kenan da wanda shi kuma yana zaune a office da air condition, yana kan kujera, talabijin ma ba zai je kunna ba, sai dai sa remote control, kamar yadda dukkan mu muke yanzu a yawanci akasarin gidajenmu. To rashin motsa jiki yakan yi illa ga jikin ɗan adam. To kuma ni mu a likitance zai muke ganin haka, watakila fa'idan ma da Allah ya sa kenan aka sunnanta cewa idan aka sha ruwa a yi sallar tarawih. Sallar tarawih ɗin nan in aka duba za a tashi a tsaye, tsayuwan da kake ma exercise ne, dan sai ka riƙe kanka tsaye, in baka ba sai mutum yana gingidi ko yana abu sai ya faɗi. Amma tsayuwan ka tsaya kawai shi ma exercise ne. A yi ruku'u, a ɗago, a yi sujada, a yi raka'a 10 ko 17 ko 20 ko da raka'a wani za a yi. Kuma duk wanda yake azumi, duk yanda ya kai da ƙoshi kamun sallar tarawih, idan aka je sallar tarawih aka dawo, zai cikin shi kamar an sace mai abincin, saboda ya yi amfani da abincin da ya ci. To wannan shine fa'idan motsa jiki din. To ko da ba watan azumi ake ba, shi za yawanci za ga an je asibiti, likita zai ce ka riƙa fita kana tafiya minti 30 ko kai ta gudu. Shi za mutum da fito mutane suna ta gudu a titi. To ba su kallon mu, an nuna mana kamar lokaci ya yi, za mu tsaya a nan, sai gobe insha Allah za mu dora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.